Wato tsatson bayansa. Wa audafa a'jazan, wa audafa a'jazan, sannan ya bi da audafa bi kaza, shine ya zo da kaza sai ya biyar masa da kaza. Wa audafa a'jazan, ya biyar masa da a'jazan, wato kutura, jam'u ajuzin. Al'ajuzu shine kuturi, kuturi shine mazauni na mutum. Na'am, mafi yawa ga mace ake amfani da shi. Wa audafa a'jazan, ya wana'a, sannan nisanta bi kalkali da ƙirjinsa. Abin da yake yana siffanta wannan dare ne kamar mutum yana so ya nuna macewa daren ya yi tsawo sosai, sai yake siffanta shi kamar mutum ne kila yana kwance ko yana zaune, sai ya tashi ya miƙe tsaye. Da ya miƙe tsaye ma sai ya miƙa. Idan mutum ya miƙa ma komai nashi zai straighten ko da wuyansa, komai da komai bansa zai miƙe sosai. So duka wannan miƙewar wai alama ce yake nuna mata cewa daren ya tsawaita, ya yi tsawo. Fa qultu lahu, sai nace gaishe, lamma tamatta, lokacin da ya miƙa, bi sulbihi, da tsatson bayansa, wa audafa ajazan, ba tsatson bayansa kaɗai ya miƙa ba, wa audafa, ya biyo da ajazan, kutuwansa, shi ma kafafunsa ya ƙoƙarin wajajen katattarin sa ya yi ƙoƙarin straighten ɗinsu sosai. Wana a sane nisanta bi kalkali da ƙirjinsa. Kayan kana wannan, kana yoga, kana ƙoƙarin motsa, me yake ce me, kana ƙoƙarin miƙa, to har ƙirjinka shi ma zaka ga kana ƙoƙarin ma za kamar nisantar da shi da kai. In kai ga miƙa, sai ga normally sai ka ba sai ka nisar da ƙirjinka. Shine wana bi kalkali. Alkalkal shine as-sadr. Na'am. Walailin ka mawjil bahr. Mawj mun yi bayanin sa, jami'sa shine amwaj. Allah ya faɗe shi alƙur'ani kuma lokacin da yake sifanta maza teku, kuma wannan sifa da Allah madauki ya kawo tana cikin abin da suka ba da mamaki, sai daga baya ma aka gano su masu haka oceanology, ilimi ne, ilimin teku. To wannan akwai wasu asawa sosai a cikin wannan aya. Walaulin kamawjil bahri aw al-bahr, teku shine al-bahr. Mu nan galibi ba mu da biha, cewa ne muke kawai, ya mun ba mu da biha galibi. Bah shine wanda iya ganin ka ba za ka ga ƙarshen sa ba, teku kenan. Walaulin kamawjil bahri aw kha, mun bayanin maza aw kha a baya. Aw kha sudulahu, sudul sune labulayya na daki, an ce sudul, ana cewa sadala yasdulu sita, sadala sita tasduluha, mun gane ko? Sai a ce jami'in sa shine maza as-sudul, ko ana cewa asdal, kamar as-sutu da astar. Aw kha sudulahu alayya bi anwa'il humum, anwa' jam'u naw, al-humum jam'u ham, mun sha bambance shi da sauran yan uwansa. Al-muhim al-ham bakin ciki ne wanda yake abin bai faru ba ma tukun, zai faru a gaba, kana gudun cewa kaza zai faru, to shi ma ham ne. Amma alhuzn abin da yake ya riga ya gabata. Manzo Allah baya maimaita kalmomi iri ɗaya. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Addu'in da yake yi safi da yamma sau uku uku. Kamin al-hammi wal hazan, sai kai mamaki manzo Allah ya maimaita. Alham abin da yake zai faru, kana gudun zai faru, to shi ma bakin ciki ne ai. Alhuzn ya riga ya gabata, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, abin ya riga ya gabata kenan. Bi anwa'il humumi liyabtali, ibtalahu yabtalihi ibtila'an, ya jawabe shi, ya kawo masa matsaloli. Fa qultu lahu lamma tamatta, tamatta shine tamaddada, ila ahlihi yatamatta, yatamatta shi aka fassara da yana takabbuwanci, dan galibi mafi an kaga mutum ya mimmike yana tafiya to kibe ne. Na'am. Tamatta bi sulbihi, sulb shine tsatson baya kamar da muka ce, jam'in sama da aslab. Lamma tamatta bi sulbihi wa awdafa, awdafa, kuntu yidfan khalfa annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga yana baya annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sai shi. Yawa, to shine awdafa ajazan, sai biya da next to him, shine awdafa aidif. Wa awdafa ajazan, al ajaz jam'u ajus, ajus shine baya na mace, sai a ce imra'atun ajiza, imra'atun ajiza, daga al'ajuzu bi dhammi aljim. Ajazan wa na'a, na'a ya nisanta da na'a, da na'a, in ka juya kalmar na'a, Yan'a, sai kuma kana cewa na'a, duka ma'anarsu guda, shine ya nisanta. Bi kalkal shine as-sadr, keji, jami'sa shine kalakil. وليل كموج البحر أرخى صدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي، فقلت له لما تمطى بصلبه وعودف عجازا وناء بكلكلي: ألا أيها الليل الطويل. Sai nake ce masa: ala, saurara ka ji, ayyuhal lailu tawil, ya kai wannan dare wanda yake mai tsawo. Ala, saurara ka ji, alan jali, injali, ka koyanyi. Haka ya kamata ce injali, wannan ya ubabu ta, amma ya ishba'i ne ya zo da ita saboda luluwa ta waƙe. Tana da bahu tawil dama mafa'ilun, a ba zai zo mafa'ilu ba, a yi masa kaf, ya zo dole mafa'ilun, ba zai ce alanjali, sai dai ce alanjali, dole ishba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke maza ja'iza fi shi'r. Kana aika huruful mad, a inda kake buƙatar wawu, damma ce a baya, sai ka ƙara wawu ta ishba. Idan maza fata ce a baya, sai ka ƙara al'alif ta ishba. Idan kasara ce a baya kamar ɗayan nan, sai ka ƙara ya ta ishba. Amma kaga injali umarni ne ko ala sawa kaje injali. So amma wannan ishba'at ba a san su ga waƙe gaskiya, suna bata waƙe sosai. Ala ayyuhal lailu tawil, ya kai wannan dare mai tsawo, ala, sawawa kaji, injali, ka koyanye, bi subhin, da ketowar safiya, kai sauyi ka tafi, safiya ta keto. Wamal isbahu minka bi amthali. Wamal isbah, duk da yake sa ketowa ta safiya bata kasance bi amthali, mafi kyau ba, minka, daga gare ka. Kai sauyi ka koyanye da Allah safiya ta waye, duk da ko safiya ta waye dai duka shege ɗayan ci, ba wai bakan cikin za su gushe ba ne, ana ciki. Wamal isbahu minka bi amthali, ay bi ahsan, bi afdal. Na'am. ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح، وما الإصباح منك بأمثل، فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغاي الفتل شدت بيذبل. فيا لك، ya tsananin mamakinka, min lailin, zamanka wani irin dare, ka anna nujumahu, ka ce taurayinsa, bi kulli mughayil fatli shuddat bi yadhbuli, ka ce taurayinsa shuddat, wato an ɗaure su, bi yadhbuli, da a dutsen yadhbulu. Bi kulli mughayil fatli, ay bi kulli fatlin mughayin. Alfatl ita ce igiya wadda take an tunka ta sosai, an tunka ta sosai. Mun gani? Al-mughar dama aghar al-habla, kuma duk ma'anarsa ɗaya, wadda aka tunka. Da haka al-fatlu da al-mughar duka ma'anarsa ɗaya, kamar irin wancan misalai da muka ba su ko min babu idafati shay ila mithlihi ne ta'kidan. Mun gane ko? Da al-mughar igiya wadda aka tunka sosai, al-fatl ko al-maftul igiya wadda ke an tunka ta sosai. Sai ce mughawul fatl, sai ya jingina kamar yadda muka ce asal huzn a ɗazu, eh? So wannan yana so ya gwada ma cewa igiyar ƙarfinta ya kai. Yana cewa ya tsananinka, ya tsanin mamakin ka kai wannan daren wanda ka ce taurayinsa an ja igiya ne daga gare su zuwa dutsen Yadhbul, wani dutse ne babba, eh? Sai aka ɗaure su, aka hana musu tafiya. Don taurari wasu dama tafiya suke yi, wasu tafiya suke yi, sun kai zuwa kaza ma sai su wuce, wasu kuma suna nan, ya ake cewa, ba constant ba, abin nan, suna nan fixed. Dama haka astronomers suke raba taurari, akwai wanda suke suna tafiya, akwai wanda suke fixed, a tsaye suke, ba sa zuwa ko ina, iyaka in suka zo taghi, eh? To yana cewa ka san dai bayan za a yi safiya ta waye, sai taurari sun fara bata tukunna, eh? Sannan kuma kaga daren yana maza tafiya a hankali, sannan kuma sai safiya ta waye. To lokacin da kaga taurari ga suna a sama, ina magana wayewar safiya? Babu. Ya ce ya tsananin mamakin ka wannan daren, ka ce taurarinsa an sa igiya ne aka ja aka ɗaɗɗaure taurarin zuwa dutsen Yazbul. Yazbul da haka ya riƙe su, ya hana su maghrib, ya hana su faku da masu tafiya su yi tafiya. Da haka ya ga daren baya tafiya ko? Na'am. Wannan ya kama da na Nabiga, wa laysa, dama dai suna, Nabiga shi yafi kowa ya sifanta layl, shi kuma. تطاول حتى قلت ليس بمنقض وليس الذي يرعى النجوم بعائب. نعم. فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف عجازا وناء بكلكلي: ألا أيها الليل الطويل الألنجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثل فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغايب فتل شدت بيذبلي. Wannan dama wadih, ba wani abin komi a ciki. كأن الثريا علقت في مصامها بأمواس كتان إلى صم جندلي. كأن الثريا، كاتي تواون الثريا، علقت في مصامها، kace an ɗaure ta, fi masamiha, a turkenta. Kun san turke ko? Yawa, wanda ake a ɗaure dabbobi. Kace a thurayya ta ƙi tafiya sam, ta ƙi fakuwa. Kace an ɗaure ta ne fi masamiha, a turkenta. An ɗaure ta ne bi amawasi kattani, da wato igiyoyi, igiya, jam'u marsin, igiya mai ƙarfi. Ana cewa ashasha ko a ce yawa, igiya mai ƙarfi kenan. Bi amawasi kattani, da igiyoyi na kattan, shine ashasha ko kuma yawa din kattan. Na nau'in na tufa, kamar ibrisam da muka faɗi a ɗazu, kamar dimax, kamar alkhaz, kamar alhayi, as-sundus, duka nau'uka ne na tufa. Na'am. Bi amawasi kattani, da igiyoyi na ashasha, yawa, ila summi jandali, zuwa koramen jandali, duwar watsu. Kurman dutse shine dutsen da yake ba ni za a yi wasu penetrating ɗinsa. Mun gane ko? Sum jam'u maza? Asam. Jandal jam'u jandalatin. Jandala shine dutse wanda yake na kanka babba, wanda ruwa ba su penetrating ɗinsa. Ka gani? Na'am. To kaga asali yanda yake ila jandalin summin, sai maza min babu idafati al-mawsuf ila ma sifati, sai ce ila summi jandalin, zuwa kowa na jandalin manyan manyan duwa wasu. Da afuwayya ita ma idan bata bata ba, bayan za a yi maza a to dai ya bayyana. Ayyuhal munkihu thuwayya suhailan amaka Allah kayfa yaltaqiyani hiya shamiyatun idha mastaqallat wa suhailun idha istaqalla yamani. Dama ita suhail afuwayya tana fitowa ne gefen Sham, gefen Siriya. Ita kuma akwai kishiyarta, duk ta huɗu waccan za ta huɗu, duk ta huɗu waccan za ta bata. Lokacin da take hudowa gefen Sham, sai kasance akwai Suhail, shi kuma a lokacin yana gefen Yaman, shi kuma zai faku a lokacin zai fake, ita kuma sai ta bullo, ba sa haɗuwa. Kaga nesan suke kuma, sannan da wannan ta huɗu wannan za ta bata. To shi yasa ana sifanta abubuwan da ba sa haɗuwa a ce musu kafuwayya wa Suhail, ba sa haɗuwa. Yace ayyuhal munkihu thuwayya suhailan amaka Allah kayfa yaltaqiyani hiya shamiyatun idha mastaqallat wa suhailu idha istaqalla yamani. Na'am. Ka'anna thuwayya ulliqat, wato an rataya ta, fi masamiha, a tokenta. Almasam shine toke. Bi amawasi kattani, da igiyoyi, jam'u marsin, igiya mai ƙarfi na kattanin yawa ashasha, ila summi jandali, zuwa kowa min manya manyan dowa wasu. وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجيد قيد الأوابد هيكلي مكين مفين مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. Yana cikin shi ma sifa shi alal ittifaq ba wanda ya sifanta alkhail kamar Ummu Qais. To wannan abu za su tabbata ma haka. Waqad aghtadi, so da yawa nake yin sammako, nake tashi tun da jijjihi, tun da sassafe. Waqad aghtadi, so da yawa nake yin sammako. Wa tayyu, wannan wawul hal ce, alhali tsuntsaye, fi wukanatiha, suna a cikin gizazzansu, suna cikin shekasunsu. Dama gije shine wukna, jami'sa shine alwukanat, ko ana cewa giji mu a ƙarin Hausa suna sai a ce gizazza, wannan gida na maza tsuntsu. Wa qad aghtadi, suduwa nake yin sammako. Wa tayyu, alhali ba nake wayo gari ba, gada shine ya waye gari da safe. Igtada, ya tashi tun da sassafe. So da nake tashi tun da sassafe. Wa tayyu fi wukanatiha, to nake wayo gari bi munjaidin, da wani doki mai askakken gashi, ai bi khailin, bi fawasin munjaid. Mun gani nan ko bi jawadin munjaid, mai askakken gashi wanda za ka ga gashinsa a aske ke, bai da yawan gashi ga jikinsa, munjaid kenan.
Qaidil awabidi, wanda yake da baibiyar al-awabidi, masu tsananin gudu. Wannan shi ma yana cikin sifa da Imru'ul Qais ya kawo ta. Kasa in kana cikin mota ko kana tafiya, so zaka ga akwai motocin da ake cewa qaidul awabid. Kana tafiya cikin yan ƙaramin motar ka, ka gane, ya Toyota ka, Peugeot ka, to irin Ford ɗin nan, irin Ford ɗin nan masu nauyi, ka gane, irin su Ferrari ɗin nan, manyan manyan jifa-jifan na ba su jin titi. So zaka ga idan kana cikin irin waɗannan motocin, zaka ga motocin da suke gaban ku, duk sanda kuka tsinkaye mota, zaka ga kamar kun samu ta da baibiya ne kuka yi ta, za ka ba ta tafiya kawai, za ka ga kun cin mata, kun aje ta, kun yi gaba, sai kuma ta gaba. To fasun qaidul awabid shi ne wanda a haka yake. Duk yanda doki yake da gudu, yake abid, yake da tsananin gudu, so shi idan ya tsinke shi, za ka kamar ka samu masa da baibiya ne ka yake shi, yanzu za ka ci musu kawai ka wuce. Wa qad aqtadi bi tayu fi wukanata bi munjayidin qaidil awabid, wanda yake da baibiyar al awabidi, wato masu tsananin gudu, haikali wanda yake fa, wato wanda yake ƙato, shine haikal. Mun gane ko? Na'am. Wa qad aqtadi wa tay fi wukanatiha mun faɗi. Dama at-tay wannan alif wace iri ce kenan? Dan ba ce at-tayar ba, sai ce at-tay, kuma tsuntsaye ake nufi. Wa at-tay mahshuwa wace iri ce a can? Ba ce al-atyar ba, tsuntsu ɗaya ne. At-tay mahshuwatan, eh, jins ta jins ce, ta jins. Aw at-tifl alladhina, aw at-tifl alladhina, kaga ba ce aw at-tifl alladhi ba, duka ta jins ce. Na'am. Wa qad aqtadi wa at-tayr fi wukanatiha bi munjayid. Munjayid sifa ce mai kyau, doki ya kasance bai da gashi tattare da shi, bai da yawan gashi, ka gani, ga jikinsa. So yana nuna cewa doki ne wanda zai gudu. Ana cewa makanun munjayid, wanda yake ba tsaye a tattare da shi. Munjayid ko a ce jawda, ardun jawda, na'am, ko kuma makanun ajad, ko ardun munjayida, ko makanun aw mawdi'un munjayid. Na'am. Bi munjayidin qaid al-awabid mun bayanin sa, haikali wanda yake kato. Wa qad aqtadi wa tayu fi wukanatiha bi munjayidin qaid al-awabid haikali mikayin, mai yawan kai ɗauki, mifayin mai yawan gudowa, wato mai yawan tafiya ne ya kai ɗauki. Mubalaghatun ne min al-kaw. Al-kaw shine kai ɗauki, kaw ya ko kawon ya kai ɗauki. Mifayin shi ma mubalaga ce min al-faw, mai yawan dawowa ya gudu saboda ya gaba mashiga kenan, wato mai yawan kai da kawo ne. Muqbilin mudbirin, mai fuskanta ne mai ba da baya, ma'an a lokaci ɗaya. Kai malam, haba, duniya aljannu ake ala. Wato wani yana so gwada ma tsananin sauyin doki da tsananin zafin nama da yake da. Sai ka ɗauki cewa lokacin da yake kyau ɗauki da lokacin da yake dawowa da lokacin da yake fuskanta da lokacin da yake dawowa, sai ka kamar lokaci ɗaya ne. Kana gan shi yana fuskanta kawai, sai gan shi yana juya ba, yana har ya dawo a lokaci ɗaya, saboda yanda yake da tsananin wato zafin nama. Mikayin mifayin muqbilin mudbirin ma'an kajul mudi sakhin. Haka za ka gan shi kajul mudi sakhin, ka ce falalan dutse na sakhin, shi ma falalan dutse irin sa ne yayi, da as-sakhu da aljulmud duka ma nasu ɗaya. Mun gane dutse wanda yake ƙato mai ƙarfi babba, shi ake ce maza julmud ko a ce jalmad. As-sakha ita kuma ba dutse kawai wanda yake maza ƙato bai kasance na kankara ne, wanda yake maza za ka gan shi ruwa ba su iya penetrating ko ɗan smooth ɗin nan, kuma ya kasance babba ne. Sai dai as-sakhu jam'i ne shi, jam'i ne, mufradinsa shine maza sakha. As-sakhu mufradin shine maza sakha. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Mun gane as-sakhra kenan. Na'am. Hattahu sailu, wanda yake as-sailu gebe, hattahu sailu wanda yake gebe, kun san gebe ko?
As-sail, abin da ake ce magebe ba za mu je zan ji taku Hausa. Idan aka yi ruwa masu yawa, to walakin kun gusa ka gusa sail, kusan sai wato ruwa idan suka yi ta zuba, suna ta bungula, suka tattaru, suna neman hanya ma, suna kwaso duk wani ledoji da menene, shine asail. An samu suyul yayi a la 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 kwai kwa kai wannan kwatance ne ake yi, kwatance ne ake yi. Ambaliya suna da alaƙa, amma dai ba shi din ba ne. Aka ce na ba su da shi. To ai shi yasa nake kwatantawa, kawai ku dinga rubutawa. Kawai kun gane abin da nake nufi sai ku rubuta. Kayan Hausa ne. Gebe ake cewa, gebe, gebe. Na'am. Hattahu sailu, wanda yake gebe, hattahu wato ya kayar da shi, min ali, daga can sama. Mun gane ko? Wato yana cewa za ka ga dutsen, za ka ga dokin gudan ƙato ne sosai. Yana cewa kace julmudu sakharin ne a saman dutse, wanda yake saboda an samu ruwa masu yawa, da ruwan suka zo sai suka maza suka tafi da shi, sai ya faɗo. Za a ga yadda dutsen zai faɗo fa. To haka maza wato wannan dokin nasa yake. Idan ka ga gaban ka sai ka je ka moɗa bai faɗo fa in ya aji kafafunsa saboda nauyin da yake da. Ka julmudi sakharin, ka ce dutse ne wanda yake ƙato, hattahu sail, wanda yake gebe, hattahu wato ya kayar da shi, min ali, daga sama. وقد وطي في كنات مجاهد قيد الأوابد هيكل مكي مفاين مقبل مدبر معا كجلمود من بيان جلمود سخي من بيان حطه أنا شو حطه يحطه حطا شيني يا سيدش من gane ko? Na'am, mana su guda da habita, walau ashraku la habita anhum fa ahbata a'malahum. Duka ma'ana su ɗaya, a sayyar da a kayar da shi daga sama. حطه السيل، السيل مو بيان السيل جمس شيني السيول، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. من علي daga sama. Ali ana cewa Ali bil kas, ba alin yake ba, haka lugha take. Ali min ali, ko ka ce min ala, haka kalma take, ko ka ce min alu, kamar yadda wanga ya faɗa ko a shanfa ya ce me shanfa ya ce ga abin nan da muka yi. Idza waradat asdawtuha thumma innaha tafubu fatati min tuhaitu wa min alu, min alu, ko ka ce min alwa ko min a na'am. Ka julmudi sakhrin hattahu as-sailu min ali. Na'am, simi kumaitin yazillu al-libda an hali matnihi kama zallat as-safwa'u bil mutanazzali. Kumaitin bikili, su dawakai, kaje wajen masu sarauta za su gaya masu sunan dawakai da yawa, kuma da sun gani suna ganewa. Akwai danda, shine huwa muhajjali da manzala ke faɗi, muhajjali wanda ke da at-tahjil fil qawaid, shine danda. Da kan ce danda wannan nau'i na doki. Akwai bikili, bikili wanda za ka gan shi ja, doki wanda ke ja ja, ko kuma a bikili kala ce wadda take kamar jajajaja kawai baka baka, shi ake cewa bikilin doki. Bikili kumaitin yazillu libda an hali matnihi, yazillu yana darzar da, yana darji, al-libda kahu, an hali matnihi daga tsakiyar matnihi tsatson bayansa. Abinda ake cewa al-libd shine kahu. Kahu wannan shimfiɗa da ake yi sannan aza sedi a samanta, tunda ba zai aza sedi kaɗai ba ko, to yana da sulɓin jiki, yana da samɗi na jiki sosai sosai, ta yadda idan aka aza wannan shimfiɗa, so diya da kawo a sama sai ka ji kawai tana yi ƙasa, ta yi wannan gefe, ta yi wannan gefe, musamman in ba sai ka aza ba, saboda jikinsa yana da sulɓi sosai. Wannan alama ce ta lafiya. Na'am, ta doki. Kumaitin bikili ya zillu libda, yana wato darji al-libda kahu, an hali matnihi, ay an wasati matnihi. Alhali yana zuwa da ma'anar alwasat. An hali matnihi daga tsakiyar tsatson bayansa. Ya zillu libda an hali matnihi kama zallat as-safwa'u bil mutanazzali, kama tamkar yadda zallat as-safwa, wato dutse mai samdi mai sulbi yake darjewa bil mutanazzali a wajen mafadarsa.
Wato ka san gefen Maka da Madina ko yankin Hijaz zaka ce, da mun faɗi qat'un ne jabali, qat'un jabali, wato yanki ne wanda yake na da yawan duwatsu sosai. Dama gefen Asia gabaki ɗaya haka yake, ba da ake da duwatsu kamar gefen Asia. Kuma shi yasa manyan manyan duwatsu na duniya duka gefen Asia suke, kamar Himalaya da ke maza India, ba wani dutse wanda ke da tsawo kamar shi. Na'am. In ka je wajen gefen Japan, su Korea, can za ka ga nau'ukan duwatsu kamar ayin zane. In kana son ka ga wa minal jibali judadun bidun wa humur, to ka je gefen nan za ka ga nau'ukan maza duwatsu. Asia kamar duwatsu na duniya ne suka fi yawa, Allah alam. Haka geologist suke cewa, kuma shine zahiri. Mun gane ko? To shi yasa akwai yawan duwatsu a wajen. Shi yasa shi Imru'ul Qais yana da experience mai yawa na wannan. To duk inda akwai yawan duwatsu kamar nan in Bauchi, Jos da sauransu, ka ba yankin wani ba ne. Nono Sokoto gaba ba dutse babba ko ɗaya. In ka je Kebbi babu, sai ka je gefen Zamfara ne in zaka kamo wannan haya zaka ga dutsen Kwatarkwashi. So duk wanda yake kamar kunan da yake North East, kuna da duwatsu sosai, to ku kuna da wani experience. Za ka ga saman dutse, za ka ga wani dutse kamar aje shi aka yi a saman ko. To idan aka samu asail ya zo, to ruwa ne, tunda ruwa suna da ƙarfi kuma suna ɗauka, to sai ka ga ya faɗo kap. So shine kama zallat as-safwa. As-safwa al-hijaratu al-malsa, wadda take tana da samdi sosai, wadda ake ce makankara ko menene. Na'am, mun gane ko jama'a? Kama zallat as-safwa, kamar yanda as-safwa dutsi mai samdi mai sulbi yake gangarowa, yake darjewa, bil mutanazzali, a wajen mafada, a mafadarsa. Na'am. Kuma ya ce yanzilu libda an hali matnihi kama zallat as-safwa bil mutanazzali misahin idha masabihatu ala alwana atharna ghubaran bil kadid al muwakkali. Misahin mai yawan gudu ne, daga saha ya suhu sahan wa sahsahan. Wato ruwa sun zuba da yawa, kamar thajja ne ya thujju, fa huwa thajjaj wa thajthaj, ma'an thajjaja. Ruwa waɗanda suke masu yawan zuba, ba kakkafta, zuba suke kuma ba a kakkafta, ba a ɗaukewa. Mun gane ko? To aka ce fawasun misah, haka yake gudu ba su sauta, ba ga ya dan da za ka sa ma'auni na gudu na speed ɗinsa, ba za ka ga cewa ya rage ko da sakan ɗaya, da mita 1 ko 2 ba. Gudun suna na a haka, in dai bai zai ƙara ba zai rage ba, duk yadda ya daɗe na gudu. Mun gane ko? Na'am. Misahin mai tsananin gudu ne. Idza masabihatu ala alwana, a lokacin da masu iyo, dawakai masu gudu, alal wana suke kan gajiya, to shi a lokacin zaka tarar da misahin ne, shi lokacin ya fara ma. Manyan manyan dawakai waɗanda suke masu tsananin gudu ba sa gajiya, to lokacin da suke gajiya zaka ga shi lokacin ma yake misah. As-sabihat a jam'u sabihatin, a za ce hadhihi farasun sabiha, da yake alfaras mace ce a larabci, ba ka ce hadha alfaras, sai ka ce hadhihi alfaras. Amma in ka ce aljawad, za ka ce ko alhisan, za ka ce hadha. Za ka za a ce hisanun, hisanun sabih, wanda yake wato kamar iyo yake, mutum yake iyo haka ko? To wanda yake sabih shine wanda yake idan yana gudu ya walwale, zaka qawaim ɗinsa suna haɗuwa, kafafunsa na gaba da na baya, kamar yana iyo. In ya hada sai kaga kamar sun so su haɗu, su ne as-sabihat. Na'am. Idza masabihatu ala alwana, alwana shine ad-duf, rauni, lokacin da suka gaji. Misahin mai tsananin gudu ne idza masabihat, a lokacin da as-sabihat masu iyo, wato dawakai masu tsananin gudu suke alal wana, bisa mada gajiya. Atharna ghubaran, lokacin da suka motsar da ghubaran, wato kuwa, bil kadid, a fako, almuwakkali, abin sukwanewa. Lokacin da za ka ga sun zo sun samu fako saboda tsananin nauyinsu da gudunsu, fako ne za ka ga, amma idan suka wuce sai ka ga maza fa na bihi naqa, suna ta da ghubar ɗin da kenan, saboda nauyinsu. Atharna ghubaran su ne asabihat yake sifantawa, wanda ke sun motsar da ghubaran shine kuwa, bil kadid. Al kadid shine al qaf, wato qa din can da muka bayani, qiyan. Bil kadid, a fako, al muwakkali, abin sukwanewa. Dama ana cewa wakala yakulu waklan, Shine maza ya suka, kamar rakada yarkudu rakdan, duk ma'anarsa ɗaya. Atharna ghubaran bil kadid al muwakkali ala al aqbi jayyashin ka'anna ihtizamahu idha jasha fihi hamyuhu ghalyu maijali. Ala al aqbi jayyashin, jayyashin ala al aqb, mai tsananin zaɓaɓɓaka gudu ne. Jasha ya ji shu, jaishan wa jaishanan, shine idan ka saka ruwa ko menene a suka yi zafi, suka yi boiling, suka yi cin boiling stage ko, sai ga suna maza suna zaɓaɓɓaka. To shine jayyash, mai tsananin zaɓaɓɓaka gudu ne. Alal aqbi, bisa wato diddige. Wai abin da ke nufi alal aqb, lokacin da kake sa diddige, ka san kana saman doki, a kana sa diddige, kana ma sa masa alaqab. To duk dokin da zaka ga ana wa haka ba ƙaramin doki ba ne, ya saba gudu. Wato bai buƙatar sai kai masa geza, bai buƙatar ba sai ka geza kana wahala kanka ba. Kawai dan haka ka riƙe kafafunka kana dan sa masa aqib ɗinka. Dama al-aqib shine ma wailul aqab minan nar, kun san wannan ko? Na'am. Alal aqbi jayyashin, mai tsananin gudu ne, alal aqib, bisa suka da hake masa da al aqib. Ka anna ihtizamahu, ka ce ƙugi na cikinsa. Ka san ko mutum idan ya yi gudu, ya yi gudu, ya yi yawa, to zai kama jin cikinsa kamar yana ƙugi ko? Eh, za ka ji cikinka in ka sawa wasu lokuta ma za kana maji, za ka ji ma yana ƙugi sosai. Ka anna ihtizamu, sai ya haifar ma da maza ana cewa appendix ya taso masa. Ka ji wani abu kamar ya taso mana ya matsayi ko? Eh, so wannan shine ihtizam. Ihtizam wannan sauti da ke fitowa a cikin doki lokacin da ya tsananin gudu. Ka anna ihtizamuhu, ka ce a ƙugin cikinsa. Idza jasha fihi hamyuhu, idza idan hamyuhu, wato tsananin zaɓaɓɓakarsa, jasha wato ya zaɓaɓɓaka, ka ce ghalyu maijali, ka ce tukane ne na maijali, a ka ce ghalyu wato zaɓaɓɓaka ce ta maijali, tukunyar ƙarfi. Almaijal ita ce tukunya ta ƙarfi wadda ake aza abinci saman wuta ko? Na'am, shine maijal, tukunyar ƙarfi. Wato abin da yake cewa lokacin da ya yi tsananin gudu zaka ji cikin na ihtizam, wato yana ƙugi, yana tafasa, yana tafarfasa. Amma tafarfasa kawai ya malace tafarfasa, amma tafarfasa kawai abu na wannan shine tafarfasa. Amma ihtizam shi ƙugi, idza jasha fihi hamyuhu, alhamyu shine tafarfasa, hamyu da alghalyu, sai a ce ghalal qidu, alqidu, ghalal qidu yaghli, wato tukunyar ƙarfi tana zaɓaɓɓaka, ana dafa nama ko wani abu. Mun gani? Na'am. Ka anna ihtizamu, ka ce ƙugin cikinsa, idza jasha fihi hamyuhu, idan wato zaɓaɓɓakarsa, hamyu shine zaɓaɓɓakarsa, jasha ta zaɓaɓɓaka, to ka ce ghaliyu, ka ce zaɓaɓɓaka ce ta almaijali, ghaliyu maijali, ta tukunyar ƙarfi. Jami'insa shine almawajid. Na'am. يطير الغلام الخف عن صهواته ويلوي بأثواب العنيف المثقل. يطير الغلام الخف, yawo wanda yake sassauka mara nauyi. Alkhif da alkhafif ma'anarsa ɗaya, kamar alkhillu da alkhalil duka ma'anarsa ɗaya. Yatiyu alghulamu alkhifu, yawo wanda ke sassauka, wanda ke baya da nauyi, to yatiyu yana hirata, an sahawatihi, daga tsatson bansa. As-sahwa shine tsatson bai, almatin jami'in shine as-sahawat. Mun gane ko? Wato lokacin da yake tsananin gudu, idan ya kasance yawo ne wanda yake baya da nauyi, to da ya dama dan hilin gane dokin iska, so da ya walwale da gudu yawo sai dai kaga an ɗauke shi, iska ya ɗauke shi, saboda tsananin gudunsa. Ya tiyu al-ghulamu al-khifu, yawo wanda ke sassauka mara nauyi, ya tiyu yana hiyata an sahawatihi, bisa tsatson bansa. Wa yulwi bi athwabil anif al-musaqqali, wa yulwi sannan yana nadewa, yana nadewa thwabil anif, da tufa na al'anifi, bami. Bami shine wanda ke bai iya doki ba, sai a ce bamin mutum ne, bai iya doki ba.
Ka san sai an koya ko? Kamar mota sai ka koya. Al'anif bami, al-muthaqqali wanda yake mai nauyi, sun laulaye shi dokin, ka ƙarshe sai ya faɗi kenan. Wato matsalar shi idan ya kasance sassauka ya haushi wanda ke baya da nauyi, to sai ka iska ya ɗauke shi saboda ɗan hilin gine dokin iska. Sannan kuma idan ya kasance mai nauyi ne wanda yake iska baya yiwa ya ɗauke shi, to shi kuma za ka ga maza tufan shi sun naɗe dokin, wanda daga bisani zai sa ya faɗi. Mun gane ko? Saboda tsananin gudun da yake da yanda iska yake ɗiba tufansa. Mun gane ko? Yatiyu al-ghulam al-khif. Tafaddal. Dama huna yasifu al-layla wal khayl. Bakin can dama ya gama sifa ta alkhail, ta dare. Wannan daren ya gama sifanta mashi. Ka gani? To yana sifanta ma daren ne cewa dare ne wanda yake yana cikin tsananin damuwa a ciki. Ya iya ma bayan kashe mahaifinsa ne. Don haka zai ga daren ya masa tsawo sosai. Bai kila ma wannan daren ne na al-yawma khamun wa gadan amun, Allah alam. Ka gani? So idan kuma ya tashi da safe zai hau doki wanda yake ya amshi sunan doki, irin wannan wanda shi da bai masa bukatarsa, mikai mifayin da sauransu. Mun gane ko? Na'am. Yatiyu al-ghulam al-khif an sahawatihi, jam'u sahwatin, wa yulwi bi athwab al-anif. Athwab mun bayani jam'u thawbin, ana cewa thiyab shi mako athub. Al-anif bami wanda ke bai, al-musaqqali mai nauyi. Dayin ka khudhuf al-walid amarahu taqallubu kaffaihi bi khaytin muwassali. Dayin mai bubbuga gudu ne. Dama da alma ya dayo ko da labanu ya dayo shine wato ya ce hantsa ya kasance ta cika sosai yana zuba, ko kuma ya kasance da alma ruwa kawai su fashe, kawai kaga ƙasa ta fashe ruwa suna ta bubbuga. Mun gane ko? To dai shine wanda yake maza yana tsananin buga gudu. Yanda kaga ruwa suna bulbul na ba tsayi, to haka yake yana ta gudu baya tsaya. Mai bubbuga gudu ne ka khudhufil walid. Inna lillahi. Shi ta wannan sifa Umul Qais da ya fara ta. Ka ce majaujawa ta alwalidi ƙaramin yawa. Kun san majaujawa? Yawa, wannan da ake asa dan kwankwalati a wannan ana tunka shi ana wannan, kasan tana da gudu sosai. Tana da gudu sosai. To da yi mai buga gudu mace, ka caucawa? Ishaya. Shaya, masha Allah, na ka zan rubuta daga baya. Ka fa je jalba. Yayi. Za ka sha mamaki, zan jeho ma tambayoyi. Ba kana nan ba ko? Ka dan ƙara bona. Shaya, na ji daɗin wannan Hausa. Na'am. To ita ce, to kaga yadda take da gudu ko? To haka yake da gudu, ka khudhufil walid. Amma wa hu taqallubu kaffaihi. Wanda ke taqallubu kaffaihi, jujjuyawar kaffaihi tafi hannunsa. Amma wa hu shi yake sa shi yana ta mo, yana shudawa. Bi khaytin, da wani zare muwassali wanda yake an sadar da shi. Wato ita shaya, lokacin da yake zayen ana amfani da shi ya katse, sai aka sake ɗaura shi. Idan yana da ɗauye-ɗauye ya ta katsewa ana ɗaura shi, to za ga ya fi gudu. Shaya ta fi gudu bisa ga wanda yake maza ba shi ba. Bi khayt, ya ce ƙwarai ko malam kaya ta sosai. Ko yanzu ana taɓawa, kai ana taɓawa, Allah gafarta malam. Ai ba wani abu ba ne. Ba ga yadda mata ke yi ba, sai ya ga mace guda babba da tedi. Kana dan taɓa, amma ni kaka bayyana su gani. Ne ne? Ku kuna cewa kuwa kuma? Masha Allah. Kuwa, masha Allah. Shaya. Masha Allah. Kuwa. Mun ka masa. Mala fasi fa Hausa duk ba ta yi masa ba. Ko Hausa wannan shaya dai kaga Hausa ce. To kuwa, to me kuke ce ma wannan magnet? Magnet. Ya kuke ce mata? Eh? Eh? A ku tsaya fa, ku tsaya ga baka ne fa jama'a. Jama'a ku tsaya ga kanawan dabu. Ko da me ka zo an fika. Me kuke ce ma magnet? A sha. Ayya, ayya.
Ya ce, eh, kajiwa ya ce wannan shaya kowa suke ce mata. To me kuka ce magnet? Maganaɗisu larabci ne, magnatis. Eh, menene maya ƙarfe? A to wannan kuma ai kwatance ne kuke yi, ba suna ba ne. To mun ji wannan kowa kuke ce masa. Ya kuke ce ma wannan azib? Fa akalahu dhib. Ana samu kai malam injiniya bai yarda da wannan ba. Wato za ga a Kano da sauran jihohi za ga abubuwa da yawa sunansa ɗaya. So amma gaskiya tsakanin da Allah, Hausa Sokoto za ga duk yanda abu ya canja, ko abu iri ɗaya ne da ya canja, in yana canjawa sau biyar, to da ya canja yana suna. Sunansa daban-daban. So haka ba sai an tsaya ana kwatance kwatance ba, an ce kaza an san me ake nufi. Na'am. To muje shaya ko bi khaytin da a zai wanda yake muwassali, abin sadarwa wanda yake maza yana ta katsewa ana sadar da shi. Da yin ka khudhufil walid. Me jam'in khudhuf? Al khadhaif. Al khadhaif. Al walid ƙaramin yawo, tiflun saghi. Abin da ce muku ga Laraba ko suna da, sai a ce al walid kawai, ba sai ka ce wai maza tiflun saghi ba, sai a ce al walid. Amma wahu shine ya sashe yana ta mawo wanda ya shudar da shi, wanda taqallubu kaffaihi amarahu, wato jujjuyawa hannunsa, amarahu yana shudar da shi bi khaytin muwassali. Jam'in sa shi kuma khuyut. Lahu aytala dhabin wa saqa na'amatin wa irkha'u sirhanin wa taqribu tatfuli. Ba taɓa samun wanda ya wannan sifa ita ma ya sifanta doki da wannan, kuma sifa huɗu ya bashi a cikin baiti guda. Lahu aytala dhabin wa saqa na'amatin wa irkha'u sirhanin wa taqribu tatfuli a cikin baiti ɗaya. Wannan baiti na Imru'ul Qais shu'a tun jahiliya har nan baya baya, waɗanda suka zo al-asr al-abbasi al-amawi sun ta ƙoƙarin satar shi, amma sun kasa faɗin abin da kwatankwashe abin da ya faɗa wa mutum. Lahu aytala dhabin, al-aytal kal khisi wancan da muka faɗa, wa kal kashhi wancan da muka faɗa, wato kuyubansa irin na dhabin barewa ne, gefen cikinsa guda biyu. Aitala, aital sai ce aitala, yana da kuyuba biyu na dhabin irin na barewa. Yanda za ga ya za kake ganin barewa, za ga ya matse sosai. Wasaqa na'amatin, sannan yana da maza wato ƙwawi, ƙwawo na na'amatin bincilmi. Kuna da, kun san Hausa ko? Me na'ama? Giraffe. Me kuke ce mata da Hausa? Jimina. Eh, jimina, bi jimina ko ana cewa bincilmi. Jamil. Amma galibi ma in kaji ko muna cewa jimina mace kenan, na'ama. Amma an na'am namiji sai a ce bincilmi. Eh, inda namiji ne. Eh, mala ai za ka kai mu, Mala Ibrahim, za mu je abin nan ko Yankayi ko? Yawwa, insha Allah. Eh, namiji bincilmi ake cewa. Bincilmi, bincilmi. Eh, kai da ba imani ya ce gaskiya ne magana da ni da zuciya yake ƙara tabbata, za ka yi ta tabbatar da ita. Eh, lahu aytala dhabin, yana da kuyuba biyu na dhabin barewa, wa saqa na'amatin, da ƙauyi biyu irin na na'amatin a barewa ko jimina. Wa irkha'u sirhani, sannan yana da sassaka irin ta sirhanin kyarkeci. Wata qaribu, yana da tsananin gudu na tatfuli, ɗan dila, ɗan dila shine tatful. Saqa na'amatin, irkha, abin da kuma irkha wato gudu ne wanda yake gudu ne ake amun ba mai mugun tsanani ba. Eh, so shi kuma irkha nau'i ne na gudu wanda ke yin wannan gudu shine sirhan cikin namun daji. Kaga azib da me yake ba nau'in gudun su ba ne, sirhan ke shi. Shi kuma as-sirhan shine irin wancan da muka karanta ga dawa mutalamiyatul arab, me yake cewa? Walidunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu zuhlulun wa arfa'u jay'alu. Sid, asid shine as-sirhan. Shi ana samun shi ne lokacin da aka samu haɗuwar Kura da zaki in sun ka haɗu, to su suke haifar ma da asid. Za a gan shi kamar kura, kamar maza, kamar zaki, amma za a gan su ya fi su ƙarfin jiki. Shi ba ko zaki ya fi zaki tashi hankali, saboda shi yana da sifofi na kowa kuma yana da na zaki. Mun gane ko? Combination ne. To shi ake cewa as-sirhan, jami'sa shine sawahin. Idan muka zo karatunmu na tana ake farawa a can babu tasgiri, can wajajen ƙarshe zai baka sawahinul hima. Sawahin jam'u maza sirhan, kerkeci ake cewa. Wata qaib, abin da ake cewa taqib, tsananin gudu, gudu na fanfalaki shine taqib. A taqib ita ce dabbar da idan ta walwale da gudu, to inda duk ta aza kafafunta na gaba, to na baya nan za su sauka saboda tsananin gudu. Ka ta aza na gaba, to tashin da ta yi na baya nan za su sauka. Eh, ka gani? Shi aka ce maza at-taqib. Lahu ay tala dhabin, yana da kuyuba biyu na dhabin bayewa, wa saqa na'amatin, da qawi na na'amatin bayewa jimina, wa irkha'u sihanin, da sassaka ta sihanin kaikeci, wa taqribu, da gudun fanfalaki na tatfuli dandila. Waladu tha'lab shine tatful, bala'i ba sai ce ma waladu tha'lab ba, tatful kawai ka san me yake nufi. Ka anna 'ala al-kitfaini minhu idha intaha madaka arusin aw salayata hanzali. Ka anna 'ala al-kitfaini, ka ce akan kafaɗu biyu nasa, minhu nasa, idan taha, idan ya bajo, idan ya gitto a gabanka, to ka ce a saman kitfain, dama alkatifain, dama ana cewa alkatifu, ana cewa alkitfu, sai ka ce alkatifain ko ka ce alkitfain. Ka anna ala alkitfain, ka ce akan kafaɗu biyu nasa, minhu nasa, idan taha, idan ya bajo, idan ya gitto a gabanka, to za ka ga kafaɗin nan sa, ka ce madaka ausin, ka ce ɗan magoji ne, magogi na ausin wata amarya, au salayata hanzali, ko kuma salayata dutsi ne na hanzali, fashin guna shanu wancan da muka yi. Ka ni ghadat albayn yawma tahammalu lada samawat alhayy naqifu hanzal. To dama idan za a yi fashin shi wannan hanzal, idza kana al-insan arada an yaqifa, dama yaqifa al-hanzala, to kan dutsi yake, kan dutse yake. Idan ya fashe ta, to dama 'ya'yan sai ya kama bugunta, 'ya'yan maza suna fitowa, yana ɗebe 'ya'yan yana ajiyewa, ko kuma buge ta yake yi gabaki ɗaya, sai yawan su tsaye, sai kawai ga 'ya'yan a ƙasa sai ya kwashe. Mun gani? To za ka ga da yake shi hanzal a ruwansa za ka ga suna ɗan da ƙyalƙyali. So za ka ga duk dutsen da ake kashin alhanzal gunan shanu a sama, za ka ga shi yana da ƙyalƙyali sosai. To za ya ce wannan katifan ɗin nasa za ka gan shi kamar madaka aus ne au salaya ta hanzal. Shi wannan dutsen wanda kansa ake fashin gunan shanu, salaya suke ce mishi, suna ce mishi as-salaya, dutsen fashin guna shanu kenan. Madak shine dutse a dan magogi ko dan magoji, wanda a can da kafin a samu wannan nan nika ko ni ko ina yawo na san akwai wannan. Wasu lokuta idan ba wuta ba nika da shi ake wannan ko za ka ga dutse ne ana nika da shi, shimfiɗaɗɗen dutse kamar haka, mun gane, sai ya aza wani magogi sama ana guguza. To wannan shi ake ce ma dan magogi ko dan magogi. To shi kuma za ka gan shi kullum ma za kullum za ka gan shi fes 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 yake, tas za ka gan shi yana kyalkyali, saboda ko shi yana samun guga ta dutse, ba zai roɗa ta zama zauna a kansa ba. To madak dan magogi ne na awusin wata sabuwar amarya, shi ko aiki baya da shi ba, ko yanzu aka fara aiki da shi, to iya ka kyalkyali kenan ko. To haka yake cewa za ka ga lokacin da ya bajo wannan raƙumin, wannan dokin a gaban ka, za ka ga maza katifan ɗin shi suna kyalkyali. Dama a doki za ka ga yana ɗaya daga cikin wajajen da gashi ke kwantawa sosai a alkatifan ko yawwa. So za ga ya kwanta ka annahu madaku ausin aw salayatu hanzali. Ka anna alal kitfaini, ka ce ibisa wato kafaɗu biyu nasa, minhu nasa, idan taha, lokacin da ya bajo ya gitto a gabanka, madaka ausin, ka ce ɗan magogi ne, ɗan magoji na wata sabuwar amarya, Aw salayata, ko kuma dutse ne na fashin hanzali, guna shanu. Ka anna ala alkitfayn minhu idan tahamada ka ausin aw salayata hanzali, wa bata alayhi sawjuhu wa na'am, wa bata alayhi sawjuhu walijamuhu, wa bata bi'ayni qa'iman ghayra musali, fa'anna lana saybun ka'anna ni'ajahu عذار دواء في الملاء المذيل. وبات عليه سوجه ولجامه. To wannan dokin da nake sifanta muku, wa bata alaihi saujuhu wa lijamuhu, wato saujuhu sejinsa, eh? Na'am, ya ka tsallake ya jujjuya da yake ne, ba matsala, ku faɗa min nan ku ba ɗaya yake da namu. Eh, kawo in gani, kawo, kawo, dan kawo mu gani, mu je, kawo mu gani ina yake. Oke, ka anna alal matinaini minhu, wannan duka ma'ana guda shi dali'in ko yawwa. Na'am, a ba matsala, eh, ga nan mun gan shi. Ka anna dali'in, eh, dali'in idza istadbartahu sadda farjahu bidafin fuwaiq al-ardi laysa bi'azali ko. To an bai mu ga alaka shi da wancan, mu ga nusa ko in ita shine mafi kyau, bai mu ga alaka shi da na baya. Eh, to ba matsala, shikenan, shikenan, bai da matsala, ko ina aka sashi ba zai samu matsala ba. Na yadda na karanta ko na kai nake wa anta idza stadbartahu sadda farjahu, wannan nasu dali'in, kuma akwai taqdim da ta'khir. Dali'in mai cikakken bundi ne, eh, mai cikakken bindi. Idza stadbartahu, idan ka nemi juyawa bayansa, sadda farjahu, sai ya toshe kafarsa, bidafin ay bi sha'ain dafin, wa dafin idha habbat lahu rihu tayyarat laba'ida an atafihi ma tarajjalu بعيد بمس الدهن والفلي عهده له عبس عاف عن الغسل محولي. نعم. ضليع إذا استدبرته سد فرجه بضاف أي بشعر كو بذنب ضاف، بشعر ضاف، wato bidafin da wani gashi mai yawa shine dafin, sai ya shafi maza a sha'a bidafin fuwaiq al-ardi, dan ƙasa da ƙasa, dan sama sama, dan bebishin al-ardi ƙasa, laysa bi a'zali, bai kasance guntu ba. Wato shi daga dama daga cikin sifa mai kyau ta doki ya kasance wato yana da wutsiya, yana da bindi wanda yake maza mai gashi sosai. In kaga bindi yana da gashi sosai wutsiyarsa, so wannan yana gudun cewa zababben doki ne. To yana cewa yana da gashin bindinsa sosai, sannan kuma za ka ga ba guntu ba ne wutsiya, wato bindin nasa za ga yana da tsawo, za ga shi fuwaiqal ard, da ka ɗan ɗago ƙasa kaɗan za ka cimma maza bindin nashi, wannan wutsiya tasa. Don haka yana sifanta shi cewa yana dogon bindi, sannan kuma yana da cikakken gashi. Wannan sifa ce mai kyau. Za ga tuwa da suke himmantuwa da musamman a me yake da suna, wato polo haka da sauransu, za ga irin waɗannan dawakai haka za ga su, ka gashin su masha Allah, ka ga bayan su da sauransu. Na bali'in mun yi bayanin wannan shine wanda yake maza mai babbar wutsiya, katanya kenan. Idan stadbatahu, idan ka nemi yin bayansa, dama al'adar doki da kai bayansa sai ka za ka taɓa binne shi, sai ga yana wufewa. Sadda farjahu, sai ya wufe ma za ka fassa, bi dafin ay bi sha'in dafin, da wani gashi mai yawa, fuwaiq al-ard, za ka gan shi dan bebishin ƙasa, sai bai ce fauqa ba, inda ce fauqa al-ard ka can sama yake kenan, fuwaiq al-ard tasgi. Laysa bi azali, bai kasance ma wanda yake guntu ba. Na za a juya. Bismillah la yasifu suwa illa Allah, bismillah la hawla wala quwwata illa billah. Dama dai wannan ci gaba ne da an juya kasan ne kawai, ci gaba da karatun wannan dawa da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Umar ibn Abdul Aziz, bayan Government House na Wato nan garin Bauchin Yakubu. Dama ina muka tsaya? Mun gama dari'in idza stadbartahu sadda farjahu bi dafin fuwiq al-ardi laysa bi'azali, ko kuma naka wa anta idza stadbartahu sadda farjahu bi dafin fuwiq al-ardi laysa bi'azali. Wa bata alayhi sawjuhu wali ka'anna dima al-hadiyati bi nahyihi, haka yake. Amma kai naka ka'anna dima al-hadiyati ko sannan wa anta ka'anna dima al-hadiyati, ka ce jinainai ka, amma gaskiya ba ne kamata ya zo gaskiya, eh gaskiya, eh. Wa bata alaihi sawjuhu, kawo magana. Wa bata alaihi sawjuhu wa lijamuhu wa bata bi ay faldabuna kal jazb fada idan fa uhna. A tsaya ɗan tsaye. Wannan baiti na 70 ko? Wannan baiti na 70 kuma da shi can sama kafin fa'anna lana saibun ɗin. Shine wannan na 70 kuma da shi kafin na 64. Ba mu yi na 63 ba, eh ba matsala. To kusa yanzu ba bambanci in ba wannan alaƙatanin ba, dama na ce muku ƙarshe yake ko? Alaƙatanin duka yi ɗaya ne. Sai yan bancin wasu kalmomi kaɗan sai ku yi bayanin su. Na'am. Ka anna dima alhadiyati. Me kace? Me matsalar nuskar? Shine daidai. Shine nake cewa sun mayar da shi kafin na baiti na 64 can farkon peji, wa bata alaihi sauju. Ka gane? Yawa. To da mun fassara wannan ka anna dima alhadiyati sai shi wa bata alaihi sauju. Ka anna dima alhadiyati, ka ce jinainai na alhadiyati na gaba-gaba. Kai, gaskiya shi ba na kamata ya zo. Wallahi ba na kamata ya zo. Eh? Akwai su ko gani kawai ya bi. To shikenan. Gaskiya Malam Fasi yana cewa wannan cin lokaci ne. Kawai in na karanta ko da ba ku gan shi ba ku duba kawai. Sai ku yi alama kawai, shikenan, ba sai an ɓata lokaci. Wannan kai naka recommended ne. In ka ji na sa a mata ka to kai magana. Shi nake. Wanne ne naka kai? Sai yanzu kada ka huɗa ni. Wa ba, eh? A ba kai can ba. Yawwa. Saboda ka anna dima alhaji ya ce yana gaba ko? Yana can gaba, yawwa. Can ƙasa yake. Yana ƙasa, yawwa. Kawai to ku bi kamar yadda malam ya ce. Da haka yanzu wanda zai tada ni malam ne kawai. Eh. Eh? Sai malam Nahi'u. Sai Nahi'u. Eh, Nahi'u ba? Malam Nahi'u. To mu tayi. Wa bata alaihi sawjuhu wa lijamuhu wa bata bi aini qa'iman ghayra musali. Wa bata alaihi sawjuhu, saidinsa. To wannan ashe sai an nemo Hausan nan. Sauj a ce saidi. Wannan Larabci ne. Wa bata alaihi sawjuhu, saidinsa ya kwana a kansa, wa lijamuhu da kuma linzaminsa, kalfazuwunsa, akalarsa, kamar da kuka fassara da su. Amma ba a cewa doki, ba a ce masa bai da akala ko? Yawwa. Da haka lijam sai da mu ce linzaminsa. Eh. Wa bata alaihi sawjuhu wa lijamuhu da linzaminsa. Wa bata bi aini qa'iman, ya kwana bi aini a gani na idona, qa'iman yana a tsaye, ghayr musali, wani abin saki, wani abin yasawa, ba a sake ki ba, a ɗauye ki. Wato yana cewa wannan doki da nake sifanta ma, so haka ya kwana a irin wannan, a irin yanayi na dare wancan da na gaya maka. Ya kwana yana a tsaye, saidinsa na a saman shi da kuma linzaminsa. Sannan ya kwana a tsaye, ba bai ma zauna ba, sadaukin doki ne kawai, jiran yake aje a yi aiki. Sannan shi kuma da yake yana da ham, yana da damuwa da bakin ciki, ai bai iya bacci ba ko? Walailin kamojil bahr, bai iya bacci ba, bai iya bacci ba. Don haka wa bata bi aini, ya kwana a gani na idona, ina ganin sa. So haka haka daren ya tafi. Wato abin da yake so ya ce ma, shi mutum ne mai himma, akwai abubuwan da ke damunsa wanda ba su bari ya yi bacci. Sannan kuma dokinsa ba Rago ba ne, duk da cewa tsawon yana dan yana da tsawo da sauransu, amma saidinsa yana akai da kuma linzaminsa, kuma yana a tsaye, bai zauna ba, saboda dama ya riga bai saba da zama ba dama. Mun gane ko? Dan kiza kiza ne. Mun gane jama'a? Na'am. Sannan kuma dan mi baya saukar da saidi? Ka'ida da ka tsaya da doki zaka saukar masa da saidinsa ko? Ya huta. To saboda koyaushe na jin wani motsi da hawa kawai zai. Wato yana a cikin alat ne, ko ba gane ba? Yana cikin tako ne. Wa bata alaihi saujuhu wa lijamuhu, ya kwana a kansa saujuhu saidinsa, wa lijamuhu da linzaminsa. Wa bata bi aini, sannan ya kwana bi aini a gani na idona. Qa'iman yana a tsaye, ghayra musali yana wani wanda aka saki. Wa bata daga albayat ne, bata yabitu bayatan, bayatan aw hum qa'ilun. Na'am. Wa bata alaihi saujuhu, as-sawj shine saidi, jami'sa shine sawj. Wanda ke wannan sana'a ana ce mashi as-sawji, as-sawji ko as-sawaj, as-sawaj. Na'am. Da yake as-sawaj, as-sawji ake cewa, as-sawaj na fitila ne, na siraj. Wannan sana'a sai da fitilu ana ce mashi as-sawaj, amma wannan maza as-sawjiyu ake cewa. Na'am. Wa bata alaihi sawju wa lijamu, lijam linzami, jami'sa al-lujumu wa lijamuhu. Wa bata bi aini, bata shi ma irin wancan ne, aini idona. Mun sha cewa tana ma'ani da yawa, kila wasan ba mu da lokacin faɗin su da yawa. Na'am, amma tana ma'ani da yawa, za su kai kila 50 da yawa a lugha. Na'am, za su kai kusan 50. Aini, aini wannan fiha ainun jariya, da kuma wannan ido albasiya, sannan yana da faifai nake bi ayunina, sannan kuma yana da ma'anar ash-shams, rana, yana da ma'anar zinari, yana da ma'anar menene, yana da ma'anar abubuwa da alfidda, yana da ma'anar alƙibla. Wannan alƙibla da ka sani muna fuskanta, duka ain yana da ma'ani da yawa. Akwai wani malami da ake ce ma Ahmadu Sajjai, yana cikin wannan suka yi shuruh na Qatrun Nada. So yayi wata qasida yana bu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya rubuta sunansa a farko, sunansa Ahmadu Sajjai. Da haka baiti na fari sai ya fara da a, na biyu sai ya fara da ha, mimu, na uku mi, na dal, alif, lam, sin, jim, alif, ain, ya. So haka bai baiti 25. So kowane baiti kuma zai kare da ainu, amma ainu ma'anarsa daban a dukkanin baitutukan. Ya ce: aya dhabiyal fala wa kahila aini wa ya badar duja wa diya aini. Ash-shams, an ce albadr. Aya dhabiyal fala wa kahila aini wa ya badar duja wa diya aini, حميت من المكاره يا غزالا حوى كل الكمال بدون عيب، ملكت القلب مني يا حبيبي وحق المصطفى المجري لعيني، عين جارية. دعانا للهداية نعم طه رسول قد أبان لطوق عيني، لطوق عيني، wato حقيقة القبلة. Ku duba littafin na Alkanzu Thamin, za ku ga cikonta insha Allah. Na'am. Wa bata bi aini qa'iman, qa'iman yana tsaye, ghayra musali, ana cewa arsalahu shine ya sake shi, bai dabaibace shi ba. Arsalahu kishin qayyadahu ne. Na'am. Ghayra musali, na'am. Wa bata alaihi sawjuhu wa lijamuhu wa bata bi aini qa'iman ghayra musali, fa anna lana saybun ka'annani ajahu adhawa dawayin fil mula'i al mudhayyali. Fa anna lana saybun, sai wani gargi ya bajo ya gitto gare mu. Gargi, abin da ce ma gargi, ban san da kuke cewa, amma da ya kamata. Taro na dawakai, gargi. A haka na ce ko? Ok, garke, wani ya taba gaya mai haka. Wannan lahajat ne na Fulani. Dama kalmar da Fulatanci ce, tunda ba sai an gaya ba. Gargi, garke, duk ma'anarsa ɗaya. Lahajat ne, wasu Fulani haka suke cewa. Na'am. Asib, a duka gargi na kuma menene? Na raƙuma, na jakuna, na menene? Na dawakai, kai inda na dabbobi ne, ko da na tsuntsaye ne. Asibal qata hal man yu'iru janahahu.
La'alli ila man qad hawitu atiyu asayb alqata. Kaga alqata duwa, to kaga shi tsuntsu ne ai. Don haka jami sai a ce as-sawab, ana cewa as-sawabu tuyur. Fa anna lana saybun, sai wani garke ya bajo gare mu, ya gitto muna, muna a zaune, ka gashi can suna wucewa. Ka anna ni'ajahu, ka ce bakanensa, jam'u na'jatin shine bauni, jam'i na bauni sai a ce bakane. Eh, gaskiya ne, na gaya ma suna nan, kai ta aje gaskiya, kai za ka ta faɗin su. Kun san albaqaw alwahshi? Eh, albaqaw alwahshi, bauna. Eh, na cewa amma za ku ji bauna mace ce, bauni namiji. Yawwa, jam'i baka ne. Eh, na ya suke cewa su? Eh, bana ke jam'i ba? Jamil, jamil. Eh, Malam Musa, kun yi ƙoƙari na. Eh, baunaye. Eh, so ana cewa haka nan, amma dai baunayen ba sandar Hausa bace, ya zan gwaranci. Eh, gwaranci, jamu taksirin ake yi gaskiya. Eh, baka ne ake cewa, Allah gafarta bala. Jamu taksir ake yi. Eh, albaka alwahshi bauni ne, mun san bauna ai. To mace ita ce maza, namiji shine bauni, jami'i sai a ce baka ne. So amma a Larabci namijin shi ake ce ma athaw. Idan mace ce ba za ka ce thawatu ma, sai ka ce na'jatu. Mun gane ko? Athaw namiji kenan. Kana so ka ce mace, ba za ka ce athawatu ba, sai ka ce ma na'jatu, mace kenan. Na'jatun mace. In kana so ka ce namiji, ba za ka ce na'jun ba, sai ka ce thaw. Da haka thaw na'jatu. Ka anna ni'ajahu, ka ce bakanensa. Don haka nan da ya ce fa'anna lana saibun, ya ce muna garge, ba mu san ko na mene ba, amma da ya ce ka anna ni'ajahu, mun gano cewa maza bauna yake nufi. Ka anna, kun san wannan kissa ta da aka zo da Annabi Suleiman, na'aja. Na'am. Ka anna ni'ajahu, ka ce bakaninsa a azawa da wayi, wato ‘'yan mata ne, budaye ne na dawayin gunkin na dawa fil mula'i, a cikin tufa, a cikin barguna masu zane, almuzayyali, masu jela. Wato yana cewa da suke zaune a haka a wannan yanayi, wa bata alaihi saujuhu wa lijamuhu wa bata bi aini qa'iman ghayra musali. Suna a zaune, dama daji ne kawai, sai suka ga gani a can baunaye, baka ne ga can sun gitta. To tunda mata ne, to sai yake sifanta su yadda za ka ga su kan suna da kaloli daban-daban, wasu suna da kaloli daban. Sai yake ganin su kamar lokacin da mata suke zuwa ne a wannan gunki na dawa, ana ci mishi sanamu dawa ko sanamu dawa. To wanda ma'aruf fil jahiliya, kamar lokacin da mata ne budaye suke fitowa suna dawafi, suna ibada a lokacin. Shi da ma al'ada akwai lokacin da su al'azawa suke fitowa su yi maza, su yi tasa ibada. To lokacin suke fitowa suna ibada, ko ba gaya wa matasa, mata matasa suna wanka sosai, to suna sa almula. Almula shine bargo wanda yake yana da zani, mun gane ko? To suna sa bargo na masu zani. Ce haka nake ganin su kamar azawa da wayi ne, wato kamar budaye ne na wannan dutsen dawa, fil mula'i, a cikin tufa barguna masu zane, almuzayyali, masu jela. Haka nake ganin su. Saboda kuma ka san bargo zaka ga yana da zane ko? So amma a kasan shi zaka ga yana da wani nau'i na zane daban. A kasan sa zaka ga an masa wani nau'i na zane daban wanda yake kamar aiki a gare shi. Mun gane ko? So haka yake cewa yake ganin su. Kenan yana ce ma waɗannan bakanin wato suna da kaloli daban-daban, sannan kuma kawayin ɗin su, kafafuwansu, kalolinsu ya saba da kuma maza na jikinsu. Misali kenan tana da ja da fari, sai ka ga kafafunta gabaki ɗaya jajaye ne ko farare ne gabaki ɗaya. Mun gane ko? To shine yake sifanta su da azawa da wayin fil mula'i al muzayyali. Fa'anna lana saibun, sai wani garge ya bajiyo gare mu, wato ya gitto a gaban mu. Ka anna ni'ajahu, ka ce bakanensa, azawa da wayin, budaye ne na gunkin dawa, fil mula'i, a cikin barguna, Al-muzayyali, wanda suke masu jela. Fa'anna, anna ya'unnu, annan wa ununan, shine awada, itawada, ya bajo, ya gito. Shine sai an kana karatu ko nazumi za ga ya'in, an, an, ya'in, wannan to daga wannan ne. Fa anna lana saybun, mun yi bayanin sayb, jamsa sawab. Ka anna ni'aj, mun yi bayanin ni'aj, jam'u na'jatin. Ka ni'ajahu adha, mun yi bayanin azawa can baya ko, jam'u azawa. Zaka ce azawa da wayin ko ka ce azayi da wayin ko, dan duk fa'ala wanda jam'i sa fa'ala, ka sa ka ce fa'ala ko ka ce fa'ali, kamar da muka ce azawa da wayin, mun yi bayanin dawa, sanamun ma'ruf inda al-arab. Fil mula, al mula jam'u mula'atin, jam'u mula'atin, bargo wanda yake mukhattat, yana da zane, to shine. Amma nan dan me ya ce kamata ce fil mula'il muzayyala, fil mula'il muzayyalati, tunda jam'i ne ko? Yawwa, mula'a jam'i ne. To amma nan ya lura da lafazi ne, ya ba da sifa ce ga lafazi, ba sifa ta ma'ana ya baya ba. Ana wannan ga larabci. Shi yasa zaka ga wasu malamai ko ga littafi sai ka ce wa ala alihi wa sahbihi as-samimi, wa ala alihi wa sahbihi as-samim. Kaga as-samim abu wanda ke tsintsa kwara ɗaya, amma sahbihi aka ce. Eh, to kaga nan wato lafazin ne yake ba sifa, kun gani, ba ma'ana ba. Na'am. فعنا لنا سيب كأن نعاجه عذا ودواء في الملاء المذيل. فعاد عداء بين ثو، فألحقنا، فعاد عداء بين ثو ونعجة دراكا ولم ينضح بماء فيغسل. فألحقنا، فأدبرنا، yau na ji akwai wani abu ne. فأدبرنا كالجزع المفصل دونه بجيد معم في العشيرة مخولي. فأدبرنا, da suka zo suka gitta a gabanmu, suka wuce, ga can sun wuce. Fa'adbarna, sai suka ba da baya. Lokacin da suka ba da baya, sai na gansu kal jaz'il mufassal bainahu, ka ce alwishah al mufassal ɗin da muka fasa, shine aljaz' al mufassal annan, duk guda ɗaya ne. Dama al-iqdu, kamar da suke rubuta al-iqd, suke sa littafi al-iqdu thamin fi akhbari nahwiyin na al-imam az-zahabi, littafi ne labaran kawai malaman nahwu ne. Al-iqdu al-farid na Ibnu Abd Rabbih, duka ilmu ma na arabiya, al-arud, an-nahwu da sauransu, kusan mujalladi 5 ko 7. Nan ma baya baya wani at-Tahtawi ya rubuta al-iqdu thamin fi fatawa Sheikh Ibn Uthaymin. Al-iqd da al-wishah da al-jaz'u duk ma'anarsa ɗaya, shine tsakiya da muka faɗa da maza, wato sakandami. Na'am, kal wishah al-mufassal shine a nan. Fa adbarna, sai suka ba da baya, kal jaz'i, ka ce tsakiya, al-mufassal, wanda aka rarrabe a tsakaninta. Mun bayan al-mufassal a can, al-mufassal bainahu, wanda aka rarrabe a tsakaninta. To lokacin da suka ba da baya, sai yake ganin su kamar tsakiya ce wadda take an rarrabe a tsakaninta, wadda take bijidi, a wuyan, a wuyan wajidin kaje da ya imi, a wuyan mu'ammin, wani wanda ke mai yawan kawo raɓe, fil ashiyati, a dangi, mukhwali, mai yawan basan berabe. A ai da duka biyu ne ake yi, duka biyu ne ake yi, duka biyu ne ake yi. Ka san al'am shine kawu ko shine mai baba? Baffa ko ana cewa maza? Alkhal shine mai kawu. Yau alkhal shine kawu. To wanda yake gefen ma, gefen mahaifiya shine khal. To shi ake cewa maza? Kawu. Yau shi ake cewa kawu. Shi kuma al'am shi ake cewa maza? Baffa. Eh, a baffa ko suna cewa baba. Eh, baba duka ɗaya ne, ai babanka ne ko? Ko a hukunci na shari'a. Na'am. To ana cewa kawu shi wancan shine alkhal, amma al'am sai a ce basambi. Basambi, Hausa kenan. Basambi. Eh. Amma su Fulani suna cewa kawu raɓe, suna cewa basambe raɓe. To aka ce rajulun mukhwal shine kathirul akhwal ko karimul akhwal, wanda yake yana da yawan maza kawunai, ko kuma yana da manya-manya kawunansa, manya-manya ne, manya-manyan mutane ne, karimul akhwal.
Haka mu'am, mu'ammun shine wanda yake karimu al'amam ko kathiru al'amam. Shine can mai gidanku ya ɗauko Malam Musab. Malam Musab, ka ga inda mai gidanku ya ɗebo ko? Bihi mudihan jidan mu'amman wa mukhwala. Na'am. Bijidin mu'ammin, bijidi, to haka nake ganin shi bijidi a wuyan mu'ammin, ay tiflin mu'ammin, yaro wanda yake mai yawan maza? Baffanni, fil ashirati a dangi, mukhwali mai yawan kawunni. Na'am. To shine. Fa adbarna kal jaz'i al mufassal bainahu bijidi mu'ammin fil ashirati mukhwali. Fa alhaqana bil hadiyati wa dunahu jawahiruha fi saratin lam tazayyali. Daidai nake ko? Malam kai. Yawwa, dan kai ne maji. Fa alhaqana, to dama tunda suna zaune, ka kula fa, an jawo, an wancan dayin mai tsawo ya gabata ko? Na farko daji ne daga shi sai wannan doki. To dama Imru'ul Qais mun faɗa cewa ya shahara da wasu abubuwa: al-ghazal, al-bukawa ala al-atlal, as-sayd, farauta, al-kham, ya shahara da wannan. So wanda ya ja wannan dare mai tsawo kuma kwakwalwarsa tana processing haka, zai ji yunwa ai. Zai ji yunwa sosai. To dama kuma sai da yake yi. Da haka yana ganin sun wannan, sun ba da baya da irin wannan sifa lokacin da suka bijiro gabansu da wannan sifa, lokacin da suka ba da baya da waccan sifa, ai kawai zai ƙoƙari ya hau doki, a je a nemo abinci kuma. Zai zaboyi dokin kawai ya je ya bi su. Kuma ka san wannan bakanin suna da gudu sosai. Da haka fa alhaqana, sai ya iskar da mu, shi wannan doki ya iskar da mu bil hadiyati, da waɗanda suke na gaba gaba, wa dunahu kuma bayansa, a bayansa, jawahiruha, ‘yan ungwanyarsu, ‘ya'yansu, ‘ya'yansu. Saboda kaga ‘ya'ya ba su gudun iyaye ai, da ana yin wannan gudu, to za ga iyaye ne gaba, ‘ya'ya suna maza a baya. Don haka shi da ya tashi ya masa kaimi, ya zaboye shi, suka tafi. Kawai ba ma na bayan ake ba, kawai a fara da na gaba, su ne kuma manya da ma'ai. Fal haka na sai ya iske bil hadiyati, da na gaba, ya iskar da mu da na can gaba gaba. Wa dunahu kuma bayan sa jawahiruha, ‘ya'yansu, su ya ba su baya tuntuni. Fi sawatin, a cikin wata irin boda, suna wani irin kugi, saboda sun ga doki ya zo haka da gudu, sun san sai da ya zo yi, ya zo farauta ne. Sai suka fara kuwa suna ihu. Fi sawatin lam tazayyali, wanda suke ba su warwatse ba. Da haka da ya tashi yana so ya gwada ma doki yana da tsananin gudu. Da ya tashi fa har ya ci musu kai tsaye, kuma sai ce fa alhaqana, ba ya ce thumma alhaqana ba. Instantly kenan, on the spot, yana yi masa kaimi kawai ya zabo shi aka tafi, har ya cimma na bayan, ya cimma maza alhadiyat. Yawa. Fa alhaqana bil hadiyat wa dunahu jawahiruha fi sawatin lam tazayyali. Alhaqana, alhaqahu bi kaza, yulhiquhu bi kaza, ya iskar da shi, ya kai shi a wajen. Alhadiyat su ne na gaba gaba, idan ana gudu waɗanda suke na gaba gaba. Su ne alhadiyat, jam'u hadiyatin. Wato su ne kamar ka ce as-sabiqat ne wa sabiqatin. Kal hadiyati wa hadiyatin. Bil hadiyati wa dunahu jawahiruha. Jawahi jam'u jahi, ba jahiyatin ba. Zaka ce dabbatun jahi, wadda take a gudu aka bar ta a baya. Mun gane ko? Sa shine al-Imam Ibn Kathir yake cewa maza, fa aqbalat imra'atuhu fi saratin fa sakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Yake ce fi sarkhatin azima, as-sarkha al-azima, ad-dajja, as-sayha, duk ma'ana su guda. Yaya da kugi, ye, shine wannan maza. Wato kaka Ibnu Abbas da su Mujahid, almajiransa su Dahhak da al-Imam Suddi masu tafsiri, da haka suka fassara. Na'am. Fi sawata, a cikin wata irin boda, lam tazayyali, ai wanda suke ba su warwatse ba, ai lam tafarraqi, lam tatafarraq kenan. Kenan asalin sa lam tatazayyali, lam tatafarraqi. Dama kasa ana shafi maza ihda at-ta'ain, suna da yawa a Qur'ani. Tanazzalu, kamar ayoyin da Allah mai karanta mana, shu'ara yattabi'uhumul ghawun. Tanazzalu, kaga asalin tanazzalu shine maza? Tatanazzalu, sai a ce ma bi hadfi ihda at-ta'ain. Na'am. Tanazzalu ala kulli affakin athim, yulquna as-sam. Na'am.
Fi sawatin lam tazayyali falhaqna bil hadiyati wa dunahu jawahiha, sai iskar da mu bil hadiyati da wanda suke na gaba gaba, wa dunahu kuma bayan sa ya bau a baya, jawahiha ƴaƴansu ƴan ƙanana, fi sawatin suna a cikin wata irin boda da wani irin ƙugi saboda sun ga tashin hankali, lam tazayyali ba su iya warwatsewa ba. Mun gane ko? Na'am, na'am. Fa'ada ida'an bayna thawin wa na'jatin, magana da muke da su. Fa'ada ida'an sai ya gudu gudu bayna thawin wa na'jatin, tsakanin bauna da bauni. Ni'aj muje bayna thawin wa na'jatin dirakan dan iska, dan ƙoƙarin ya ga ya iske su. Walam yandah bai yi yayyafi ba bima'in da ruwa, wato da zufa yake nufi, fa yughsali balle a masa wanka. Wato wannan gudun da ya fa, wato akwai wanda ce at-talq, doki idan yayi kaimi ɗaya tafiyarsa ɗaya, so normally idan ya je dan wani aiki zai tsaya dan huta, sannan ya sake zuwa wani aiki. To shi yana cewa fi talqin wahid, a cikin kaimi ɗaya da yi, ada yana gudu baina thawin wa na'jatin, da haka zai je ya cimma bauna wa mul Qais ya samu ya soke, yana ganin ya gama wannan aiki kai tsaye cikin wannan gudu da ake ya an kayar da ita, ya juya ya cimma maza na'ja, a gama ya koma maza ga wani thau, haka ake gudu in gaya ma, ya cimma wannan ya cimma waccan. To wannan yana gudu tsananin gudu da wannan da sauyi da yake da. Fa'ada sai ya gudu na fanfalaki, shine al'ida. Shi yasa akwai al'adda'u ga larabci, in kana karatun tarih na al'adab al'arabi za ga akwai al'adda'u. Su akwai mutane waɗanda suke ko irin wannan doki na mikai mifain muqbilin mudbirin ma'an baya cin musu idan suka gudu, idan suka sheka, kamar shanfawa. Mun karanta, idan ka karanta Lamiyatul Arab da muka kusa waye ta kuji, kuma zaka ji abiyatin suna tabbatar da cewa wannan lalle mutum ne mai gudu, kuma gudun siyasa a al'ada. Yana cikin al'adda'un kamar Sulaik ibn Sulaka, shi mana cikin waɗannan, kamar su Aufa ibn Matar. Su idan suka sheka ko barewa ta sheka, so ba sa ɓata kibiyarsu, gudu shekawa take su sheka su kama ta da hannu. Idan ma tana kwance to sai an zabuwar da ita ta sheka tukuna sai a bi ta. Ba su ɓata kibiyar ta zan barewa, ta yi iya gudunta, ta yi iya gudunta. Idan ka san barewa idan ta yi gudu, ta yi gudu, gudun ya kai ta ga tashi hankali, to za ga ta fara tuma. In ta tuma sai ga ta kai can, musamman in zaki ya biyo ta. To duk gama tuma ya tumanta za su yi, za su ci mata su kama ta da hannu. Su aka ce al'adda'u. Na'am. To dama al'adu tsananin gudu na fanfalaki wanda yake ya fita hankali. Na'am. To shine fa'ada ida'an, sai ya gudu gudu baina thawin wa na'jatin, tsakanin bauna da bauni, dirakan dan ƙoƙarin ya ga ya riske su, walam yandah bima'i. Kuma duk wannan kai da kawun da ya tayi fa, ya tayi nan in ya ga ya soke ya can, ya ki can, ya yi can, duk wani abin da ya fa da aka gama, walam yandah bima'i, bai ma yi fi da ruwa ba, bai kama zuba zufa ba, fa yughsali balle ai masa wanka. Wato shi ba ma wani aiki ba ne yayi, saboda ya saba wanda ya fi wannan. Walam yandah bima'in fa yughsali. Wa dhalla tuhatu lahmi min bayni mundijin safifa shiwa'in aw qadim mu'ajjali. Wannan uslubu madha alqafs, ba sai an ga yanzu an gama farauta ko. Walam yandah bima'in fa yughsali, ya tsaya kenan. To da haka yanzu me ke da sawa? An samu said, sai ƙoƙarin jan kaya kuma. Wa dhalla tuhatul lahmi, masu dafa nama. Don haka bayan lokaci wasu sun zo da sauransu, ya ce to ga nama fa an samu, a dafa kawai ni a fiddan min nau, saura ku ta yi, ko gobe ko an jima ma nemi wani. Don su masu said ba su ajiyar nama, a ba su ajiya kawai nan za a canye saura, ya akwai mutane su ci, saura kuma dabbobi su ci, amma su fresh suke ci. Ne ya kamata mu tsaya? An ce ta, an ce insha Allah gobe kai tsaye muna karasa sai mun fara maza ilmu al'aud insha Allah. A bai aka masha Allah. A shi saboda ɗaukar shi, saboda tashi ɗauka. A wai kada ka ci musu ƙari minti 20. Ai na tuba, na bai. Eh, an ka ce in tsaya tsayawa nake. Ai tuntuni tubna wa shibna. Ai na tuba. Yanzu an ka ce in tsaya tsayawa nake.
Na tuba. Wa dhalla tuhatul lahmi, masu dafa nama suka yi ni. Mun faɗi dhalla, malam ya tambaye ni dhalla cewa nayi ne, na ce masa shine maza wani ka tambaya. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawawa min alqawmi sima mushawa bih mun saka wana huna wa fi turab. Dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskar shi ta yi ni maza baki ƙin. Haka zai yi ni tun safi har yamma, baka ganin sakin fuskarsa. Dama na faɗi cewa dhalla ko a Hausa haka ake cewa yayi ni. Dhalla ya fa'alu kaza idza fa'alahu naharan tula nahari. Mun gane ko? Wa dhalla tuhatul lahmi, masu dafa nama sai suka yi ni min baini mundijin, tsakanin mundijin mai wato nina da kasan nama ya nina ko ya dafu, tsakanin masu ninar da tsakanin mai dafa safifa shiwa'in, wato yanyamammen shiwa'in yawa yawa shine kilishi, au qadiyin mu'ajjali, ko wanda aka sa a cikin alqidu shine qadi. Wannan yana cikin min ajabi, yani abin da zuwa ala fa'il. Qadi anan a al-matbukh fil qidi, al-matbukh fil qidi. Al-qidi shine maza al-mirjal wancan da muka faɗa. Na'am. Au qadiyin, ko wanda yake an dafa shi a cikin tukunya ta ƙarfe, mu'ajjali wanda aka gaggautar da shi, wanda aka ruba ba, shine mu'ajjali wanda aka ruba ba. Wato abin da yake cewa an samu said, farauta tana da yawa saboda an kashe thawo, an kashe na'aja, an kashe thawo, an kashe na'aja, naman na da yawa. To da aka zo za a dafa naman, dama haka ne ko wani ya fi son a yi masa kilishi, a yanyame naman, shine a ɗaiɗaye shi, a yayyanka, shine za a ce allahmul masfuf ko allahmu as-safif, wanda aka yanyame za a yi kilishinsa kenan. To wanda ma haka yake so sai a masa kilishi. Wani kuma abin da yake so, a malam kawai a sashi a tukunya mana a bashi wuta, amma ya ce mu'ajjali wanda aka ruba ba, wanda aka gaggauta da shi ba, bai ya ida ma ya ida dafuwa ba. Mun gane ko? Wa dhalla tuhatul lahmi, masu dafa nama sai suka yini yini guda, min baini mundijin, tsakanin wanda ke wato ninar da naman, ko tsakanin wanda ke dafa safifa shiwa'in, wato yanyamamme wanda aka ɗaiɗaye na shiwa'in kilish, shine yawa ake cewa a Hausa. Au qadin, ko kuma wanda aka sa a cikin alqidir wanda ake dafawa a cikin tukunya, mu'ajjali wanda ake gaggautawa, wanda ake rubabawa. So haka aka yi ni ana ta dafa maza naman. Wa dhalla tuhat, at-tuhatu masu dafa abinci, sai a ce hiya tahiyatun. Dama taha ta'ama, taha at-ta'ama yatuhuhu, sai a ce fa huwa tahin wa hiya tahiyatun. Kasan su tuwai ma da ƙasashen waje da Laraba in kaje su tahi suke da, ba tahiya ba, ba tahiya ba ko. Namiji za ka gani cook shi ke dafa abinci, za ka gan su waɗannan da hularsu tana taɓo sili, su ne at-tuhat kenan. Amma mun kaga bamu da at-tahi, ma abinda muke da shi ne ma at-tahiya, hiya tathu at-ta'am. Menene tathu at-ta'ama? Qadasatun yaduhu bi maqha al-abirin madalla. Na'am. Wa dhalla tuhatu al-lahmi min bayni mundijin, dama nadija al-lahmu yandiju, shine yana nina ko yana dafuwa. Safif mun faɗi shine yayyanke nama da ake a sililin tashi, a ɗaiɗaye shi ya koma kilishi. Shiwa shine kilishi, har yanzu haka Laraba suke cewa ashiwa kilishi. Safifa shiwa ne au qadi al-matbuhu bil khidi mu'ajjali wanda aka gaggauta. Wa dhalla tuhatu al-lahmi min bayni mundijin safifa shiwa'in aw qadi mu'ajjali. Sai me? Wa ruhna wa raha at-tayfu yanfudu ra'sahu mata ma tawaqqa al-'aynu fihi tasaffali. Wa ruhna, sai muka maraito bayan aini ana wannan aiki, lokacin yamma sai muka koma gida, shine wa ruhna, raha ya ruhu rawahan, sai muka maraita lokacin yamma sai muka koma gida. Wa raha at-tayfu, Sai wannan ingarman dokin ya maraita, ya ɗau lokacinsa tsawon lokacin yammaci, shine raha, ya ɗau lokaci tsawon lokacin yammaci, yanfudu ra'sahu, yana girgizar kansa. Shi kuma doki duk lokacin da kaga yana girgizar kansa, alama ce mata yana son ma ya motsa. Yana so ya motsa, wato bai ma har yanzu dai ba alamun gajiya, kawai ma dan taba masa ne, ka gane, an dan sosa masa inda ke masa kaikai. Ya so ma abin ya ci gaba fiye da haka. Da haka yanfudu ra'sahu. Wa ruhna, sai muka maraito, muka dawo lokacin yamma. Wa raha taifu, shi ma wannan ingarman doki ya maraito, ya yi ni a yammaci, yanfudu ra'sahu, yana kakaba kansa, yana kakaba kunnuwansa. Mata ma tawaqqa al-aynu fihi tasaffali. Mata ma, duk lokacin da tawaqqa al-aynu fihi, ido ta yi sama-sama a dubinsa, tasaffali, sai ta yi ƙasa-ƙasa. Duk sadda ka daga ido ka kalli saman, ba ka sani kawai sai kuma kana kallon ƙasansa. Duk lokacin da ake kallon ƙasansa, ba ka sani sai kana kallon samansa, saboda yanda yake da kyau, yanda yake da maza da tsananin kyau. Ba ka iya kallon sa waje ɗaya ka kafa masa ido haka, kana kallon nan sai ga kawai ka koma can kana kallon nan. Wa ruhna wa raha at-tayfu yanfudu ra'sahu mata ma tawaqqa al-aynu fihi tasaffali. Duk lokacin da ido ta yi sama sama tattare da shi, tasaffali, sai ta yi ƙasa ƙasa. Na'am, sai ya ce me? كأن دماء الهاديات بنحيه عصاة حناء بشيب موجل. كأن دماء, lokacin kuma da ake kallon sa ɗin nan, to dama da aka je aka yi said, tunda ana saman sani, za a cimma athau ko annaja a soki, to jini zai iya baltsi a kaijinsa ko dama wannan za ta faru. To shine yake cewa ka anna dima'a, ka ce jinainai na alhadiyati, wayancan na gaba gaban da su aka cimma dama, mun lokaci na washe da kanana kamar da muka faɗa ko. To ka ce wayannan bi nahaihi, a ƙirjinsa, wannan jinin bayan an gama ya bushe a ƙirjinsa, to ka ce usatu hinna'in, twatse twatse abin da aka tatsa ne na hinna'in, hena sifa da mata ke yi ko, to ka ce twatse ne na hinna'in bishaibin, a fufuwa muwajjali wadda aka shaci. Kai jama'a, ma'ana ya ce kai jama'a, abin ya bashi mamaki. Kai jama'a, wato kaga dama ka san in muku manta ba ce ka anna alal kitifaini minhu idan taha madaka ausin aw salata hanzali, yana nuna gashin sa na gaba yana kwantawa sosai, yana kyalkyali. To kuma sai aka kasance ga jini, wanda jini dama da ya bushe za ka ga shi ma yana da kyalkyali ko, saboda wannan abin da yake da me yake ce masa. Na'am. To lokacin da ya bushe a ƙirjinsa, to za ka ga kamar dama Larabawa tun a lokacin jahiliya suna lalle. Iyaka da musulunci ya zo ya tabbatar da ana wa lalle, ana wa kai lalle ko. So amma dai akwai irin nau'in da ake yi ko. Na'am. To yana cewa ka ce usatu hinna'in, kamar hena ce, hena ce wannan da ake yi maza a saka a leda ana siffa da ita, ka gane. Amma wadda aka yi bishaibin a fufuwa muwajjali, wadda take an shace ta, kamar tsohon balarabe ne wanda yake na da fufuwa, sai ya zo yana son ya yi lalle a kansa, sai aka masa maza wannan hena din. Ya ce to haka za ka ga wannan ƙirji. ورحنا وراح الطيف ينفض رأسه متى ما كان دماء الهاديات، مو بيان الهاديات بنحيه، مو بيان النحر جمع سنحو عصا عصا da abin da ake, duk abin da yake yi usau. Shi yasa me yake su da gira gizai Allah sifan sa su da maza wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja, wato kamar matsa su ne ake suna fidda ruwa. Yana cikin balaga ta maza alqur'ani. Usatu hinna'in, hinna hena kenan. Kaga wannan larabci ne, turanci ashe larabci ne. Wannan shi da nuna ma ashe asalin hena da ake yi da indiyawa musamman da suke yi ga larabawa suka koya. Usatu hinna'in bi shayb, shayb shine fufuwa, shaiba da Allah ke faɗi ko. To sai a ce rajulun ashyab, rajulun ashyab, a ce imra'atun shaiba, imra'atun shaiba'u. Sai a ce wahum shibun, kamar abyadu da bayda da bid, ashyabu, shaiba, shib. Na'am. Wasatu hinna'in bi shaybin muwajjal, muwajjal shine wanda aka shafi.
Mun gane ko? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu madha? At-tayammunu fi kulli shay, wa hatta wa fi madha? Wa fi tarajjulihi. At-tarajjul shine shace madha? Kai. Na'am, insha Allah sai mu tsaya nan. Gobe sawa kaɗan sai ina wani baiti na ƙarshe, ina za mu tashi? Wani sadda fawjahu bi dafin fawqa al-ardi laysa bi azali, sai a hayi. To wannan gaskiya a hayi shine maza mataki da tashi, amma tunda lokaci ya shi kenan. Amma a hayi zai shiga episode ne na biyu, da inda ba akwai lokaci ko da minti 1 da mun sa wannan, sai mun tashi episode na ƙarshe. Na'am. Wa anta, hakika kai, idza stadbartahu, idan an karanta shi, ai mun karanta shi a baya, bali in idza stadbartahu sadda farjahu. To shikenan, sai episode na ƙarshe. Episode na ƙarshe da zai faɗa muna shine yana sifanta yana a daji tare da abokansa, sai ga hadari ya taso. To za ga yadda ke sifanta wannan hadari da kuma yadda ya rambo ya taso habi, da kuma yadda ya zauna da shi da abokansa suna dubin ya zai zuba, da kuma yadda ya ta zuba a wajaje daban-daban daban-daban daban, da kuma yadda aka fara ruwan har yadda aka kare. Zai sifanta ma duka komai da komai. Fa subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wadda ta yi tambaya tun jiya tana daga hannu ba amsa mata ba.
A tambayoyi ko?
Ko ɗaya.
Ayi kusa.